Gidan Trump shine Trump ta shi wannan mahaukaci na America ya ce sai ya kawo mana farmaki. Bai sai 'yan Najeriya ba, amma 'yan Najeriya ai sun gwada mai waɗanda a su ko? Da wata ƙasa an ka ce America za ta kai mata wata yanzu na nan sun rame zawo ya kan musu. Da zaran kan bi umarnonin Allah gwargwadon ikon ka, ba sai ka yi wa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, kowa ya fattaqullaha mastata'tu. Haka Allah ya kowa ya bi Allah gwargwadon samun iko ne. To da zaran kan bi umarni gwargwadon abin da kake da iko, baka yi kissa ba. Sannan abubuwan da an ka hana kan nisance su, shikenan ka zan muttaki. Ba da baki, laysa bi amanikum wala amani ahli kitab, ba maganar baki bace. Mu Ahlus sunna kuma ga kanan sunnoni kana ga sun gagare ka. Sunnar shigowa masallaci da fita ta gagare ka. In za ka shigo, ka shigo da kafar hagu, kai na bobawa. In za ka yi ta, ka yi da kafar dama. Haka nan aka annabi ya ce a shiga masallaci. To na sunna take? Eh, to shine ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, Allah ya sanya mu cikin su, fi jannatin, suna cikin gonakin aljanna gobe kiyama, wa naharin, da maremarin aljanna wadda abin da babu ɗaya babu cikin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya takaita mana aljanna cikin hadisi guda ɗan gajere, ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Cikin aljanna, in takaita muku magana, in ji manzon Allah, cikinta akwai alatu, akwai daula, akwai ni'imomin da idaniya ba taɓa gani ba. Ka tashi ka tai Makka, ka tai Madina, ka tai London, ka tai New York, ka tai Birmingham, ka tai Faransa, duk inda za kana duniya, duk inda ka san akwai ni'ima, kayan alatu, ka tafi. To abin da kan gani can ba iri ne za ka gani cikin aljanna. Shine ma'anar fiha ma la ainun ra'a. Cikin aljanna akwai daula da ni'ima, ni'imar da ijiya ta ɗan adam ba ta gane irin ta ba. Waɗannan garuruwa da nilisa ba, duk abin da zaka iska mana ni'ima shirin mutane ne. Ita kuwa ni'imar aljanna shirin Allah ce. Suna zama ɗaya madalla. Don haka manzo Allah ya kare mana magana, ya ce cikin aljanna akwai ni'imar da idaniyar ɗan adam ba ta ganin ta ba, wala uzunin sami'at, haka kunne ko ga labari kunnen kai ya ji irin labarin alatu ni'imomin da Allah ya tare cikin aljanna, kunnen ɗan adam bai taɓa jin labarin irin waɗannan ni'imomin ba. Wala khatara, kai bai taɓa ɗarsawa ala qalbi basharin, akan zuciyar ɗan adam ba kaɗu da ɗai. Don haka mu addu'a guda muka yi, Allah ka kai mu don mu ganin mai idanu, ka kai mu aljanna ba don halin mu ba. To shine ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, masu tsoron Allah, masu bin dokokin Allah, fi jannatin, suna cikin gonakin aljanna, wa naharin, da maremarin ne. Waɗanne irin maremarin ne? Allah ya ba mu labarin cikin suratu Muhammad, ya ce fi danga matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Na'am.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Na'am.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Na'am.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Na'am.
وأنهار من عسل مصفى.
Ya isa, tun ba kai ga ƙaramin magana ba. Tabaraka wa ta'ala nan ba ya ce masu takawa suna cikin gonakin aljanna da ƙoramu ba? Madalla. To waɗanne irin ƙoramu? Sai Allah ya faɗi ƙoramun da ya tanadan ma bayansa na ƙwarai cikin aljanna. Ya ce fiha anharun, cikin aljanna akwai ƙoramu min ma'in, na ruwa, gairi asinin, ba ruwa mai canjawa ba. Yanzu in ka aji ruwa ya ɗauki tsawon lokaci, sai ka ga ya canza, ya yi rima, ya yi gansa kuka, ya yi mi, ya yi lamniya, ya yi mi, ya yi mi. To ban da ruwan aljanna, da za a kai ka aje shi shekara miliyan ba zai canza ba. Shine anharun min ma'in gairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Sannan kuma cikin aljanna akwai ƙoramu na madara. Yanzu in ka tatsa madara, ina mallaki ruwa, ɗan an ka yi tatsa, an ka aji madara ta kwana ɗaya, ta kwana biyu, ta yi sati guda, sai mi?
Sai zubarwa. Ai tsabi ba ta shayewa. To sabanin madarar aljanna. Yace wa anharun min labanin, hakan kuma cikin aljanna akwai ƙoramu na laban. Ko dai ba a fasara kasan laban. Me laban? Madara gaira asini wanda ba ta canzawa, ita ma madarar aljanna ba ta yami, ba ta rubewa, ba ta lalacewa. In ka aje shekara 100 tana za ka iska mata da ka aje ta. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanonsa bai canzawa. Wa anharun, sannan da ƙoramu kuma min khamrin na giya. Lazzatin lisharibina, ba irin giyar da kuka sha duniya ba, wannan giya mai zaƙi ce ga mashaya. Saɓanin giyar duniya, giyar duniya ga ɗaci sannan ga mugun wari. Mutum guda ya sha wuski cikin masallacin nan ko gwaggwaro, to da ya buɗe baki ko ya yi gyashi, duk masallacin nan zai ɓaci da warin giya. Sun san da haka nan mugun wari gare ta. Sannan ga zafi, ko mihun turu in ka samu ɗan tambulan ɗin nan ɗan ƙarami na whisky ka sha, yanzu kana ganin mutum da hankici yana sha. Muna kubene cikin suwaita, kai ku kana sha zuwa. Mena na whisky ce. Wuta ce. In ka zuba whisky ya ƙasa ka kunna sha tana kamawa, wuta ce, kuma ka sha ma kanka wuta don baka da hankali. Allah ya tsare mu. To shine ya ce wa anharun, kuma cikin aljanna dai akwai ƙoramu min khamrin na giya lazzatin lisharibina, mai daɗi ga mashaya, ba irin giyar duniya ba. Bayan wari, bayan ɗaci, sannan ga sa rashin lafiya. Mashayi giya da kaga ciki ne ya fara ƙuzuzu, to wasu abubuwa na shi sun tabu, ko anta ta tabu, ko saifa ta tabu, ko gidibe ya tabu, da nan sai mutuwa. Kuma in ka zo lahira, in ka mutu sababiyar giya, hukunci guda za a yi mana wanda ya kashe kansa. Muna tare? Allah ya tsare mu. Don haka kowa ya bar shan giya, ku bari sai mun tai can Allah ya ba mu wancan wanda ba ta sa hauka, ba ta sa rashin lafiya. Babu haɗuwar girma. Komi girman ka, an ka ce ai ɗan giya ne, shikenan girman ka ya zo. Akwai mai lalura mutunci da ɗan giya? Madalla. Wa anharun min asalin musaffa, sannan kuma cikin aljanna akwai ƙoramu na zuma. Ba irin zuma ko ta duniya ba. Yaya zumar duniya take? Zumar duniya zawo ce, kun san zawo? Zawo ce kuka sha kuna jin daɗi. Allah ya gafarta wa Mallam Abubakar Gumi. Yace zawo ce. Kun san zawo? Zawayi, dariya. Ita wannan ƙudan zuma, wannan ƙwarayar ƙudan zuma, in ta tashi ta tai ta ci wannan haƙi, ta ci wannan ganye, ta ci wannan icce, sai cikin ta ya burkuce. Kamar yanzu in ka yi ciye-ciye cikin ka ya burkuce, ba sai gudanawa ba. To in ta tai ta yi ciye-ciye cikin ta ya burkuce, to zawon da za ta yi don samu lafiya shi ne kuke ɗiba kuna sha kuna jin zafi. Don haka zawo ne kuka sha. Zuma duniya zawo ce. Akwai ƙazanta ko babu? Ta ɗauki da duk da yake magani ce. Fihi shifa'un linnas. Eh? Amma dai zawo ce. To saɓanin giyar aljanna, giyar aljanna ita abin ga bubbugowa take yi daga korama, ita ƙasar ruwan korama na bugowa, ita ba zawo ba ce. To ka ji giya kam. Da zuma, ka ji zuma, Allah ka shayar da mu waɗanga. To ƙoramun kenan. Shine tabaraka wa ta'ala ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannatin, suna cikin gonakin aljanna wa naharin da ƙoramu. Allah ka samu aljanna ba don halin mu ba. Fi maq'adi sidqin, cikin wurin zama na gaskiya. Gidanka wurin zama ne na temporary. Duk abin da za ka kashe mai, ka kashe mai. In ka iya kamar sai kamar Trump Tower. Ba shi a wurin da ya kowane kayan alatu ba. Gidan Trump shine Trump Tower, shi wannan mahaukaci na America. Ya ce sai ya kawo mana farmaki. Bai san 'yan Najeriya ba, amma 'yan Najeriya ai sun gwada mai waɗanda asu ko? Da wata ƙasa an ka ce America za ta kai mata wajen suna nan sun rame zawo ya kan musu. To su 'yan Najeriya comedy sun game da abin, wasan kwaikwayo. Sai a yau Tinubu yana kokuwa da Trump, ya ɗauki Trump a ce ƙasa da shi, ƙasa da shi, sai ya ɗaɗa shi kayi. Don su nuna ma Trump sun yi zama ɗan iska. Ɗan iskanci ya takama, ya faɗo ga 'yan Najeriya. Mu yanzu farmaki in ba na Ubangiji, wani farmaki ba gudu duniya, wani iri aka mu gani ba. Wanda ka shiga masallaci, akwai wuri mai aminci kamar masallaci, ɗakin Allah.
Ku shiga masallaci a bari sai an taru raka'a huɗu an yi biyu, kowa ka tahowa ya taho, a jefa bam duk wanda a cikin masallacin ne ya kwara kwara. To me mu gudu kuma yanzu? Ba mu yi zama haka nan ba Najeriya kafin Allah ya kawo mana sauƙi. Trump ɗin ne ya rubu da Trump. Kuma su da ka yaƙin tsoro, a turi jirgi ko mutum babu ciki da ya to ya zuba bam ya koma. Ku faɗa mai mun yi yawa, ya zo da bama bamai ya zuba. Najeriya mun yi yawa, sama da mutum miliyan 200, ta yi yawa, ya zo ya zuba ya kashe rabi. Rabi su ji daɗin zama. Kaji. Babu shi abin da ya ɗauka a ce ana roƙo ne, bai san kirminoni da yake magana da su ba. Wai zai kawo farmaki, zai zo ya afka sojoji, wai a yaƙi 'yan ta'adda. So akwai ɗan ta'adda duniya kamar Trump? Duk duniya akwai ɗan ta'adda kamar tai? Ana fa zaune lafiya. Har an fara sulhu a samu daidaituwa Gabas ta Tsakiya. Eh? Sai ɗaya ga Isra'ila ta tafi ta kai hari cikin Iran, ta kashe mata manyan mutane. Duk manyan kwamandojin soja na Iran ta kashe, manyan ma'aikatan kimiyya ta kashe, babu laihin zane babu na tsaye. Iran ta zo ta rama a bezan yaƙi ko? Suna nan suna yaƙi. Wai Trump don ya nuna mana ɗan iska ne. Fassara mai abin da nace da Turanci, tura mishi. Don Trump ya nuna ma duniya shi tataccen ɗan iska ne. Maimakon ya zo, tun da su an manya kamar yadda suke cewa, ya shiga tsakani a ba faɗa, a ba faɗa. A'a, daga zuwa ɗaya sai ya ɗauko nashi bama-bamai, sai ya zo ya yi bombing ɗin wuraren da yaka ganin sun tara harkokin suke abin gan nukiliya ɗinsu, sai ya yi bombing. Wannan aikin mai hankali ne? Shi yasa ai akwai 'yan majalisa biyu na hicar da suka ce kawo mutanen Najeriya ku da mana Trump mahaukaci ne. To ku faɗa mai wallahi haukan mu ta tashi yawa. Don shi yana gudun mutuwa, mu ko gudu ko mutuwa ba mu gudu. Mu lalabe inda take muka yi duk shekarun ga inda muka lalabe ayo ba mu cin mata ba. Haji. Don haka in dai tsammani ya kai a ji tsoro ko a bashi hankuri, ko wanda mai ba mu tsorata ba, kun bai da abin da zai tsorata mu duniya. Bai da abin da zai tsorata mu. Kaji kuma in ya turo sojojin nan, in dai ta kansu fito mu kashe su. To Allah ya shiryar da mu. To Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa, fi jannatin, suna cikin gonakin aljanna, wa naharin, da koramu, fi maq'adi sidqin, cikin wurin zama na gaskiya. Ina ne wurin zama na gaskiya? Aljanna. Don haka mu kaji inda muka fatan mu kai. Kai ka taho don ka zanna duniya. To cikin wurin zama na gaskiya, aljanna kenan, inda malikin, gun mai mulkin nan, muqtadir, mai cikakken iko, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙonka ya Allah don rahamarka, Allah ka arzita mu shiga aljanna. Allah ka kare mu daga wuta, da mu da iyayenmu da kakanninmu da malamanmu na addini da malaman malamanmu. Al'umman musulmi gaba ɗayansu Allah ka shirye shi, Allah ka yi mana tsari daga wuta. Abinda wannan shine ƙarshen tafsirin Suratul Qamar ko? Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kuka saurara. Inda kuskure ya afku Allah ka san ba da gangan ne ba, iyaka abinda na sani kenan. Allah ka yafe mini ka shahe cikin zukatan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.